Goman tsakiyan gafara ne, goman farko rahama, goman ƙarshe ‘yantar da wuyan mutane wanda sun cancanci wuta, Allah ya mai da su ‘yan aljanna. Kaga duk ko ina akwai alheri. To amma inda za ka fi samun alherin babu kamar aiki uku ɗin: azumi, ciyarwa, karatun Ƙur'ani. Shirin da ake yi wa watan Ramadan saɓanin shirin da mu yanzu muke yi. Dama abu uku ne a cikin watan Ramadan ba kamansu: yin azumin na farko kenan, sannan ciyar da abinci, sannan karatun Ƙur'ani. Duk abin da za ka yi a cikin watan Ramadan ba abin da ya kai wa'annan lada. Annabi ajwadu minar rihil mursala, yawan kyautan annabi da sadakan shi ya fi kaɗawan iska ɗin nan. Iska da take kaɗawan nan, yawan kaɗawan iska bai kai yawan kyautan annabi da sadakan shi ba. In Ramadan ya zo kuma ninkawa yake saboda alherin da ke ciki. To malamai sun yi magana suka ce azumin, sai ciyarwa, sai karatun Ƙur'ani. Sannan shi watan Ramadan da kansa, idan ka duba duk littattafan da aka saukar daga sama, alhamdulillah, an saukar da su ne a cikin watan Ramadan. An saukar da Attaura a cikin watan Ramadan, an saukar da Injila a cikin watan Ramadan, an saukar da Zabura a cikin watan Ramadan. Wayannan duk wani a 16 ga wata, wani 18 ga wata, amma Alƙur'ani da yake shine littafin ƙarshe ya shafe wa'yancan. A daren watan Ramadan 25 Allah ya saukar da Alƙur'ani daga saman bakwai zuwa wani wuri da ake cewa Baitul Izza a sama ta ɗaya, aka ajiye shi a nan dunkule, ana saukar da shi gwargwado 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 har aka cika cikin shekara 24 ko shekara 25. Amma a watan Ramadan aka saukar da shi zuwa sama ta ɗaya a Baitul Izza. Shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, a cikin wani dare a watan Ramadan, daren wanda Allah ya ce khairun min alfi shahr. In ka dace da daren Lailatul Qadr kana ibada a ciki, kana da lada kaman ka shekara 83 da wata 8 da yan kai kana ibada. Ka fahimta ko? To a cikin kuma kwanuka na goman ƙarshe annabi ya ce a nema. Allah ya ɓoye don kada mutum ya bacci. Shi yasa kwanuka 10 na ƙarshen watan Ramadan in sun zo, annabi baya bacci da daddare kwata-kwata sai da rana, da iyalansa da duk wanda ya isa yin sallah, ya isa yin kada ya bacci, duk baya barin su yi bacci da daddare sai dai da rana. Goman ƙarshe kenan. To shi watan Ramadan farkon shi rahama ne, tsakiyan shi gafara, ƙarshensa kuma ‘yantarwa daga wuta. Allah yakan ‘yantar da mutane kullum a cikin watan Ramadan dubbai. Idan aka zo goman ƙarshe yakan ninka, idan aka zo kuma ƙarshe yakan ninka abin da ya ninka a cikin watan gaba ɗaya. Akwai wanda wuta ta wajaba a kansu, in watan Ramadan ya zo suka tuba, suka miƙa wuya, suka nemi gafarar Allah, sai Allah ya kankare ƙaddararsu ta wutan, sai ya dawo da su kuma aljanna ya gafarta musu. Don haka watan Ramadan shirin da ake mishi shine shiri kai timetable ma rayuwarka, baka san sanda zaka mutu ba. Timetable na abin da zaka ciyar in kana da shi bayan azumi. Ciyarwa kar ka ce sai ka ba mutum abinci ya ci ya ƙoshi ko a'a. Addini dama la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ko da da yamma ka sayi dabino na ɗan ₦5 ka ba wani a leda ya buɗe baki da shi. Annabi lokacin da ya ce wanda ya ciyar da mai azumin watan Ramadan yana da lada kamar yadda shi mai azumin ya yi ba da tare da an taɓa ladan shi ba. Sai suka ce ya Rasulullah, ba kowa ke da abin ciyarwa ba. Sai ya ce ko ƙwayan dabino ka bayar, ko maƙogwaro kurɓa ɗaya na madara ka ba mutum, ko ruwa mai sanyi ya sha, kana da wannan lada. Shi rahama ne abin da ya kamata, ai duk abin abu ɗaya ne. Abin da za ka yi a cikin watan Ramadan na gaya maka babu kama abu uku: azumi, ciyarwa, karatun Ƙur'ani. Idan kai 10, in samun ka yana ƙaruwa, za ka lura in watan Ramadan ya zo albarkan samu ma yakan ƙaru ai. To duk abin da ya ƙaru maka na ni'ima, kai ma ƙara aikin alheri, dan lokaci ne qabla fawati awani, kafin lokacin ya wuce. Goman tsakiyan gafara ne, goman farko rahama, goman ƙarshe 'Yantar da wuyan mutane wanda sun cancanci wuta, Allah ya mai da su 'yan aljanna. Kaga duk ko ina akwai alheri. To amma inda zaka fi samun alherin babu kamar aiki uku ɗin: azumi, ciyarwa, karatun Ƙur'ani. Ka ciyar da halal. Azumin shine mai wahala, ciyarwa zaka iya ciyarwa, karatun Ƙur'ani zaka iya, amma azumin shine yake da wahala. Ba wai mutum ya tashi da azumi ya kishirwa da yunwa ya wuni shine azumi ba, a'a, sai idonka yayi azumi, bakinka yayi azumi, kunnenka yayi azumi, hannuwanka su yi azumi, cikinka yayi azumi, maza abin nan gabanka yayi azumi, kafafunka su yi azumi. Kar ka taka ka je inda aka haramta kafafunka. Kar ka ci abin da yake haram ka sa a cikin cikinka. Kar ka kusaci sha'awarka ga matar da bata halatta gare ka ba. Kar ka damƙi dukiyar da bata halatta gare ka ba. Kar ka kalli abin da ba a halatta maka ba. Kar ka ji abin da ba a halatta maka jin shi ba. An fahimta ko? Wannan shine azumi kammalalle. Kar ka faɗi abin da aka haramta maka ka faɗa. Annabi ya ce wanda bai ban shaidar zurba, bai bar yi da mutane ba a cikin watan Ramadan, ko kuma yana azumi, in ya ga dama ya yi azumi, in ya ga dama ya sha ruwa, a wurin Allah ba damuwa. Kaga kenan mai yi da mutum akwai haɗari. Ballantana annamimanci, ka haɗa wani da wani. Shi mai annamimi an ce da shi da mushirki tare za su zauna a wuta. Kenan sai ka tsare bakinka, ka tsare idonka, ka tsare kunnenka, ka tsare cikinka, ka tsare farjinka, ka tsare kafafunka, ka tsare hannayenka. Wannan shine babban abin da ake so kai azumin.